Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai. Cikin tsoro da firgici ta buɗe idanunta, sai ta gansa riƙe da hannunta, kenan shi ya saka ta kusan faɗi sannan ya taimake ta. Me hakan ke nufi? Jawo ta yayi ta baya, sai ta juya da baya, ya zaunar da ita tana numfashi mai ƙarfi, ya riƙo hannun nata wanda ke ɗauke da wayarsa ya ƙwace abin shi zai yi dialing, sai kawai ta saka mai kuka mai sauti da gangar duk dan kar ya yi kiran. Dakatawa ya yi ya fasa kiran, ya dawo da hankalin shi kanta yana kallon ta. Can kuma kamar ba shi ya buɗe baki ya ce, "Me kuma?" Kamar jira take sai ta fara bayani tana kuka. "Zaid, na gaji, na gaji da yi maka hidima da ɗawainiyar da kai baka san ina yi maka su ba. Kullum burina in faranta maka, amma kai baka da wani burin sama da ka bakanta min, ka ɓata min niyyata ta ganin na faranta maka. Wannan wani irin rayuwa ce? Ina ƙarƙashin ka kullum, ina bin umarninka, amma ni na hana ka yin abin da zai cutar da kai sam baka ji. Shikenan, go ahead. Ni na san bana jerin wacce kake son yin rayuwarka da ita, dole ce ta saka ka zama da ni, amma yanzu na fita harkarka, ka yi abin da ya maka daɗi." Tashi ta yi za ta bar ɗakin, sai ya yi saurin riƙo ta ya jawo ta da ƙarfi ta faɗo mai, ya yi saurin rungumo ta ƙamƙam, not letting her go. Sai ta fashe mai da kuka tana yi tana shashsheƙa. Bai ce da ita cancel ba har sai da ta ɗan tsagaita, sannan ya fara magana cikin son fahimtar da ita. "Yanzu Bilkisu, saboda ina cikin wani hali da yanayin rayuwa har kina tunanin guje mu, kuma kina nuna min cewa kin gaji da hidimar da kike min, wanda ke kika san lada kike samu ba zunubi ba. Kina sane a dalilin wannan yaron na shiga wannan halin, ba ni kaɗai ba har da ke ya saka ki aikata abin da baki da niyyar aikatawa, hatta da family ɗinmu sun shiga halin damuwa duk saboda shi. Yanzu kuma ina son hukunta shi kina yunƙurin hana ni. Wannan kaɗai ba har kin fara nuna min zaman haƙuri kike da ni, Bilkisu." Yana kaiwa ƙarshen zancen sai ta ji wani kukan ya ƙwace mata, don haka ta shiga rerawa tana faɗin, "Zaid, ban ce na gaji da hidimar da nake maka ba, amma in na baka shawara dangane da wani abun ka rinka ɗaukar shawarar. Na gaya maka Hakim da Baha sun gama hukunta shi, sun mai komai wanda ko baka bi ta kansa ba babu wani damuwa. Halin da yake ciki is already enough for him to know and realize the mistake. San me yasa ka damu akan issue ɗin mu da sai dai in saboda wannan yarinyar kake rasa tunaninka." Duk maganganun da take yi yana sauraron ta, shi kan ya san ba dan ƙashin kansa yake son hukunta Mudan ba, sai dan saka masa matarsa. Kukan da yayi wanda abin yake ci mai rai matuƙa, dan in akwai abin da ya tsana shine ya ganta a damuwa, especially yanzu da take ɗauke da bebinsa. "Baby, ban ki ɗaukar shawarar ki ba, but interrupting nasa ta yi ta ce, "But what?" Sai ya rasa confidence ɗin furta mata komai, don haka ya kuma manna ta da jikinsa ya yi shiru. Ita kuma ta ci gaba da kukan zuci da take yi, don abin da ta daɗe da ɓoye shine ke son dawo mata, wato kishin Asma'u. She can't withstand seeing her husband disturbed and bothered about some girl that she knows. Bata kai ga ta kuma tambayar zai ingantar da rayuwar Zaid da na 'ya'yansa ba. It's okay, yayi shiru, ita ma sai ta yi shirin. Shi a fanninsa ya gane me take tunani kuma take tsoro, wato har yanzu bata ji tana so da ƙaunar Asma'u ba kenan. Lalle Bilkisu na da tsatsauran kishi. Suna a haka har haske ya fara bayyana, sai ta fara yunƙurin raba jikinta da nashi. Bai hana ta ba, ya barta ta tashi ta shige toilet ta wanke fuskarta ta goge, ta fito ta wuce ta ɗau landline ta ba da oda akan a kawo musu breakfast. Mayar da wayar ta yi ta wuce gaban mirror don gyara fuskar. Duk yana kallon takunta, sai dai bai ce mata komai ba har aka kawo abincin. Ta miƙe za ta tafi karɓa, ya hana ta. "Karki damu, zan karɓo." Daga haka ya nufi hanyar ƙofar ya karɓa ya dawo ciki. Ta rinƙa kallonsa, sai ta yi mamakin wai kan Z ɗaya kuwa shi da bai da lafiya yake wannan abin. Sharewa ta yi ta ci gaba da gyara fuskarta, shi kuma ya dawo da abincin ya ajiye, sannan ya ce da ita, "Ki zo mu ci abinci." So gently and innocent haka yi, sai abin ya taɓa ta. Ba ta da wani zaɓin don dole ta tafi. Tana zuwa kawai sai ta rungume shi, tuno happy moment ɗinsu ta rinƙa yi, haka suka rinƙa yi mata yawo koyaushe moment ɗinsu za su kuma dawo musu. She can't wait for him to recover completely. Shiru yayi yana reasoning da ita.
Ya san ba abu mai sauƙi ba ne a gare ta kamar yadda ta yi witnessing accident ɗin nan, kuma ta ga Asma'u a accident scene ɗin, dole ta ji ta ƙi yarinyar, sannan ta son jin labarin ƙauyen gaba ɗaya. Shi ma ba san maganar yake ba, so yake ya ji ko Asma'u na nan lafiya, ko Mudan ya cutar da ita, ko ta neme shi kuma ya ji dalilinta na yarda ta kawo Mudan har inda suke, kamar dai yadda Bilkisu ta yi putting allegation. Shi yasa yake son su haɗa hannu su bi bakin zaren abin, amma har yanzu a hot temper take don yanayinta ya tabbatar da hakan. Pulling nata ya yi close yana faɗin, "Can't you support me? Mu san bakin zaren al'amarin nan. Baki jin in muka bi ainihin labarin muka san dalilin Asma'u na kawo Mudan inda muke, abin zai fi kawo mana maslaha?" Shiru ta tana sauraron sa har ya ci gaba da maganarsa. "Bilkisu, bana son rigima, already I'm weak. Bana jin daɗi, I'm still in pains, ba wai warkewa na yi ba. Don haka in har ke fahimce ni ba, kin taya ni yin maganin wannan abun, wa zai fahimce ni? Who did you want me to go to? I know you don't like that girl, but hakan baya nufin ki rinka yi mata false allegation haka nan ba tare da kina da strong evidence akan hakan ba. Na san haushinta da kishinta kike, amma ki sani ko da a gigi nake ba zan taɓa kai gigin Asma'u ba. I never I like her, I never love her. Tausayinta nake ganinta ita ɗin marainiya ce, ba ta da mahaifin da zai tsaya mata, kuma kaf yayyanta ba ta jin maganar su, amma ni da ba relation ɗinta ba, in na ce mata zauna nan haka za ta zauna, ba za ta taɓa ja da ni ba. So I was trying to use that opportunity in gyara mata rayuwarta don a daina ganinta a mara kunya da ake kallonta again that girl have once. Duk wai abubuwan da kike ganin ina mata ba wai santa nake ba ne, kawai tausayinta nake ji for a feeling a cikina. Ina da feeling na yarinyar ne, but I was not certain until da kika shigo rayuwata, Bilkisu. Zuwanki rayuwata ya canja ne, I was able to differentiate between reality and fantasy. Kin ganar da ni abubuwa da dama, na kuma gane na fahimci ke ɗin mai ƙauna ta ce, mai son ci gaba na ce. Labarin wannan matsalar in ya so sai kallon zargin da kike ma yarinyar nan ya fita daga idonki, ba ki ganin hakan ya fi?" Ajiyar zuciya ta sauke mai nauyin gaske don ta gano cewa Z ya fi ta gaskiya, ita dai matsalar ta kishinsa ne da ya fi ƙarfinta a zuciyarta, wanda ya saka ta ganin kamar komai da ya faru da laifin Asma'u, amma can ƙarƙashin zuciyarta ta san ba haka ba ne. Dan in ta zauna ta yi tunani mai zurfi, most of the times tana ganin ƙamshin gaskiya cikin al'amarin, sai dai kishi ya rufe mata idanu. Ya tambaye ta yana jiran amsarta, sai ta ɗan ja baya ta raba jikinta da nashi tana faɗin, "Hero, mu gama cin abincin za mu tafi ganin doctor kan makara." Ta yi maganar kamar bata ji duk bayanai da yake mata ba, sai ya ƙyale ta don kansa ya fara amsawa da yawan surutan da ya yi. Abincin ta juye mai ta shiga bashi a baki tana kallon shi, wani lokacin su haɗa ido, wani lokacin kuma ita take ƙare mai kallo. Har ta gama bashi abincin, ta sha nata oats ɗin na jidali da ya zame mata a jiki, sannan ta ɗauko masa kayan da zai saka ta taya shi sakawa, sannan ta ɗora mai da winter jacket, ita ma ta ɗauko nata ta ɗora saman riga da wandon da ta saka, ta kwashe duk wasu abin da za su buƙata ta zuba cikin side bag ɗinta, ta gyara gyalenta, ta kalle shi tana faɗin, "Mu je ko?" Ya gyaɗa mata kai, haka suka fito suka bar hotel ɗin suka yi hanyar asibiti. Da zuwan su babu wani daɗewa aka duba shi, aka mai dressing haɗe da ba su wasu magunguna, aka kuma ja mai kunne akan abubuwan da zai dakatar da yin su har sai ya gama warkewa, ciki kuwa har da yawan overworking kansa kenan, ba zai rinka nemar matarsa akai-akai kenan. Wannan rule bai yi na'am da shi ba, don a halin da ake ciki ma buƙatar kasancewa tare da ita yake, kawai yanayin rashin kuzarin jiki ne, amma maganar kar ya kusance ta duk bai taso ba, jira yake ya ƙara samun sauƙi ya huta da matarsa. "Thank you so much, doctor." Ita ce ta iya yi mai godiya, sannan suka fito ba tare da ta sanar da shi inda za su tafi ba. Kawai ta ce da mai taxi ɗin ya kai su wani wuri mai daɗin kasancewa da saka farin ciki, sai ya kiɗa mata kai ya ja motar. Shi kuma Zaid ɗin ya rasa dalilin ta na yin haka, amma ya yi shiru yana jiran ganin ikon Allah. A daidai ƙofar wani babban garden mai ɗauke da sanyi sanyin daɗi ya sauke su. Ko da suka sauka ta miƙo mai kuɗin sa, ta riƙo hannun Zaid ɗinta suka fara takawa. Ɗaga kanta ta yi sama sai ta ga an yi rubutu, sai ta karanta sunan da ke jiki, Dubai Miracle Garden. "Nice," ta faɗa a fili, wanda ya saka Zaid kallonta yana mamakin ina ta kai labarin maganar da ya yi mata da safe.
Baki bani amsar maganar da na yi miki ba, baby. Cikin nuna gajiya da jin maganar ta ce, "Please hero, let's enjoy life. Duk waɗannan za su biyo baya, but now it is our time, let's maintain the atmosphere." Ta ɗan waro mai ido alamun ya gane me take nufi, sai ya gyaɗa mata kai yana mai murmusawa. Shiga ciki suka yi, ta rinka jan shi da hira har suka ƙarasa main gate ɗin, inda a nan suka raba ranar, don tun safen nan sai wuraren ƙarfe 4 na yamma suka koma masaukinsu. A nan suka ci lunch, sannan suka yi dinner suka koma. It was a sweet day for the both of them 'cause they had a lot of fun. Zukatansu cike da annashuwa suka dawo. Wanka ta yi, sannan ta tambaye shi ko zai yi yanzu ko sai an jima. "An jima zan yi, yanzu ina son cin abinci. Come and help me to sleep." Sai ta ɗan murmusa ta ce da shi, "Someone is behaving like a baby already. Ba dai kishi kake da unborn babyn ka ba?" Ta mai tambayar tana mai ɗage gira ɗaya sama, sai ya ɗan yi takaitacciyar dariya ya girgiza mata kai. Ta gane gajiya yayi, don haka sai ta hayo gadon ta kwanta haɗe da juya mai baya. Ya ƙare mata kallo na tsawon lokaci, sannan ya saka hannunsa ya juyo da ita yana faɗin, "Da ina buƙatar kwanciya ni kaɗai ba sai an taya ni ba, da ba zan nemi taimakon ki ba." Murmushi ta idan dama da gangan ta juya mai baya duk dan yayi magana. Ta yi hakan kuma ya yi ɗin. Gyara mata kwanciyar yayi yana tambayar ta, "Kin ji abin da dokta ya ce ɗazu?" Ɗan shiru ta mai kafin ta ce, "Wanne kenan?" Daɗa rungume ta yi yana faɗin, "Wanda ya saka min ƙa'idojin nan, kin tuna?" Sai yanzu ta gane inda maganarsa ta dosa, sai ta yi kamar bata gane ba ta ce, "What about that?" Sai ya mata kallon mamaki kafin ya yi scope yana faɗin, "You must be kidding me." Sai ta kuma haɗe fuska irin bata gane ɗin nan ba, sai ta ce, "I'm serious, ban fahimce ka ba, hero." Ai da sauri ya ɗaga ya zauna yana mai zaunar da ita, kallon tsantsar mamaki yake binta da shi. "Babe, you mean baki tuna rule da dakta ya saka min ba?" Fuskar ta tab da alhini ta girgiza kai tana faɗin, "A'a, ban tuna ba." Riƙo kafaɗa ta yi yana faɗin, "He asked me not to be committed to you. Wai har sai na ji sauƙi. Can you believe him?" Dariyar bazata ne ya kubce mata, ai kuwa ta shiga yin dariya, shi kuma ya rinka kallonta, wato sarai ta gane amma ta yi pretending wai bata gane ba. Lallai zai nuna mata shi ɗin namiji ne, don sai ya gwada mata ƙarfi a daren yau ba sai gobe ba, ko da kuwa in ya gama zai yi collapse ne. Ya amince duk don kar ta raina shi. Tana dariyar ne ta rinka yunƙurin magana, amma dariyar ya mata yawa, don haka ai da ta tsagaita sannan ta ce, "Hero, you are a hero, a real hero that I want to oppose. Amma in ka saka wa patient ɗinka sharuɗa don kar a samu akasi, to me zai sa kai a ce da kai kar ka yi certain things amma kake son tsallake sharuɗan likita?" Sai ya haɗe rai ya ɗage gira ɗaya sama yana faɗin, "Da bakinki kike wannan maganar ko?" Sai ta kuma fashewa da dariya tana faɗin, "Hero, bana son mu kuma komawa asibiti da zummar kwanciyar rashin lafiya. In har asibitin ya zama dole za mu koma don akan wani dalilin ne, saboda kai zaka karɓi delivery ɗin nan insha Allah." Sai ya maida idonsa saman cikinta, ko kafin ta sani har ya ɗora hannunsa saman cikin yana faɗin, "My girl, this is the product of our love, right?" Girgiza mai kai ta yi, sai suka murmusa. Ya mayar da hankalinsa ga cikinta yana shafawa. Shi da ya ce bacci zai yi sai ya bige da hira da unborn baby, ita kuma tana taya shi. Wani lokacin kuma sai ta mai dariya. Baccin da ba a yi ba kenan har sai da ƙarfe 8 na dare ya buga, dan shiririta suka rinka yi tun lokacin har daren nan. Kwata-kwata bai nuna mata manufarsa ba a kanta, haka zalika bai bari ta san takunsa ba. 'Cause yana ta acting gently, kuma fa zazzaɓi ne ke fusgarsa, amma tsabar son nuna mata shi ɗin likita ne wanda ya san abin da ya dace da shi ba sai wani ya sanar da shi ba, kuma yana son providing mata shi ɗin ba lusari ba ne da za a ce don baya da lafiya shi kenan ba zai iya yin komai da matarsa ba. Ai wannan tunanin shi ne balaraban likitan ne wanda ya san ko shi ne aka saka mai wannan sharaɗin ba zai iya bi ba. Lafiya ƙalau suka kwanta har da good night wishes da kisses suka yi addu'a. Aka kashe light aka shige cikin kwamfuta. Cikin kwanciyar hankali ta kanannaɗe mai a jiki, tunaninta ai ya san illar tsallake zancen likita, don haka ko kusa bata kawo a ranta cewa zai yi wani abu da ita ba, saboda ta sani shi ɗin gentle ne, ba sai an tsaya sa'in sa da shi ba. Shi ma sai ya daɗa rungume ta irin Allah ya tashe mu lafiyar nan. Tun tana sauraron sa tana jin motsinsa har ta ji ya daina, alamar bacci ya ɗauke shi, sai ta ɗago ta gan shi kamar dai baccin ne ya ɗauke shi, sai ta kai lips ɗinsa daidai lips ɗinsa.
Ta manna mai kiss saman nasa bakin, ta sauke mai slight kiss tana faɗin, "I love you, my hero, and I miss you a lot. Good night." Ta ƙarasa faɗa tana mai kai mai wani kiss ɗin gefen cheeks ɗinsa, sannan ta koma ta mayar da kanta gefen ƙirjinsa ta kwanta. Yana jin ta nutsu ya buɗe idonsa yana murmushi, lallai wato ita ma kewarsa take, amma tsabar jan aji ta rinka kawo mai sharuɗan da likita ya saka. Ashe dai a hannu take, ya faɗi hakan a ransa yana murmushi jin daɗin kama ta red handed tana faɗin yadda take kewarsa. He have to world tonight, he is a happy man. "Baby, kina ji na?" ya tambaye ta yana mai leƙo fuskar ta ciki. Ta amsa mai da "Ina jin ka, hero." Murmushi yayi jin muryarta cike da magagin bacci, dan ba wani jimawa ta yi da kwanciyar ba kenan, har yanzu baccin nan na binta bai rabu da ita ba. "Tashi mana mu hira." Sama sama ta ji shi, sai ta ce, "Wani hira kuma yanzu? Bacci ne ke fusgarta." Murmushi ya kuma yi ya ce mata, mata da miji har wata kalar hira suke yi da ta wuce buƙatar juna a irin wannan lokacin? A cikin magagin baccin nata ta yi caraf ta tashi a birkice tana mai mutsutsuka idanu, sai ta bashi dariya sakamakon firgigit ɗin da ta yi, ta tashi zaune. "What?" Kamar bai gane halin da ta shiga ba sai ya wani basar, ita kuma al'ajabin abin ne ya ishe ta, sai ta buɗe baki cikin jimami ta ce da shi, "Hero, me kuma haka? Wace irin magana ce haka?" Ɗage mata gira yayi yana mata kallon ƙyar har dai ta kawo hannunta ta riƙo nashi hannun. "Hero, yi bacci kaji, saboda abin da kake son aikatawa bai dace da lafiyarka ba, ka bari har ka kuma warwarewa, okay?" Ta lankwasar da wuya, sai yayi wani dariya yana kallon ta, ya saka ta duhu har ta rasa me za ta ce da shi. Sai ta ci gaba da kallonsa har ta tsagaita dariyar nashi. Ya kalle ta yana mai kai hannunsa saman bakinsa. "My girl, ɗazu ɗazu fa kika gama shafe ni kina romancing ɗina, kina faɗin kin ji kewata, kin gama tattaɓa ni, kin saka ni cikin halin da kike ciki, sannan yanzu dan zan taimaka in taya ki quenching thirst ɗinki shine kike wani noƙewa, kike son ƙaryata zancen da na zo miki da shi. Haka kike dama, baby?" "What?" ta faɗa a bayyane. Sai ya ɗage kafaɗarsa alamun oho. Sai ta shiga girgiza kai tana mai son kwanciya don zancen nashi kamar wasan yara yake a kunnuwanta. "In kika kwanta za ki ja ma kanki." Cak ta dakata haɗe da ɗagowa tana kallon fuskarta babu alamun wasa ta ce, "Zaid, baka da lafiya, kana buƙatar kuzarin jikinka. Ko so kake ka ci gaba da zuwa asibiti a koda yaushe? Kullum muna hanyar asibiti duk don saboda kai. Haka kake so? Me yasa baka son fahimta ne wai? In ka ƙara haƙuri kamar yanzu ne don baka huta da ni ba, Zaid, hakan ba yana nufin baka isa ba ne, a'a, yana nufin kai ma ka damu da lafiyarka, kana son samun sauƙi. Amma kawai dan kana son ka yi proving kai ɗin jarumi ne da har zaka tafi kowane length just to show me, sam baya burge ni, bana son hakan. Na fi son ka nutsu, ka taru mu samar maka da lafiyarka ingantacciya har ka warke. In ya so duk wani abin da zai faru sai ya biyo baya. Ta hakan ai za mu fi mayar da hankali mu yi komai cikin lumana da jin daɗi haɗe da kwanciyar hankali, zai fi armashi. Zaid, baka tunanin haka?" Shiru yayi yana sauraron ta, ya san gaskiya take faɗa don san bai wani jin kuzari, amma so yake isar mata da karta mai kallon lusari mara jarumta. Dago ƙwayar idonsa yayi ya zuba cikin nata, sai ta kai hannunta kumatunsa tana shafawa ta ce, "Trust me, hero, kai ɗin jarumi ne, ni zan faɗi haka. Can you believe me? Round huɗu muke yi a single night kuma baka gajiya, hasali ma ni ce mai nuna gajiyata, ni ce mara jarumtar ba kai ba, hero. Don haka ka ƙara haƙuri, kamar yanzu ne highest za mu ƙare honeymoon ɗin nan ba tare da mun yi resuming duty ɗinmu ba. Sanin kanka ne hakan aiko." Kamar wani ƙaramin yaro haka kamar zai yi kuka ya ce, "Amma ni so nake in isar miki, babe, bana so ki zauna cikin sad ɗi na alhalin ba rasa wanda zai yi quenching miki kika yi ba. I don't wanna let you all alone, shi yasa nake so na fitar da ke daga kishirwar da kike ciki." Murmushi ta yi tana mamakin hali irin na Zaid, ita kam Allah ya haɗa ta da miji. "Na sani, hero, shi yasa nake kiranka da hero, dan kai ɗin hero ne. Babu wanda ya isa ya nuna maka jarumta ta ko'ina. Mijina, na yarda da dalilinka, amma mu ƙara haƙuri, duk mai wucewa ne, wataran sai labari." Faɗa mata kai yayi yana mai binta da kallon sha'awarta da take damunsa, sai dai kamar yadda ta faɗi lafiyarsa na gaba da komai a gare su su duka, don haka lallaɓa shi ta yayi bacci. Ita kuma ta tsira mai ido tana kallon shi tana kallon erection ɗinsa, sai ta girgiza kai. Dama mutumin da yake ji da ƙarfi da bajinta ba kowane lokaci yake iya jure rashin abu mafi mahimmanci a rayuwarsa ba. Miƙewa ta yi ta sauko ta nufi hanyar toilet.
Ta yi alwala ta fito ta fara sallar nafila. Zama ta yi tana tasbihi har 12:30 ya gota, sai ta yi estimating time kasancewa awowi 2 ne tsakanin Dubai da Najeriya. Sai ta yi concluding kiran ummanta don yanzu su suke kaiwa 10 p.m., saboda shawararta take nema cikin gaggawa dangane da zancen da Zaid ya mata akan Asma'u, don ita sam abin bai kwanta mata a ranta ba wai su nemo ainihin bakin zaren. Ta fi ganin a share zancen kawai shi zai fiye musu, don ita ba wai son kuma haɗa ido da yarinyar nan take yi ba. Tashi ta yi ta ɗauki wayarta da ke saman side drawer, ta dawo saman sallayar ta zauna, ta yi dialing number umman nata, ta tsaya jiran a yi picking. Ba jimawa aka ɗaga wayar, sai ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Umma, ina yini?" Cikin ɗaurewar kai Hajiya Zina ta ce, "Lafiya ƙalau Bilkisu, lafiya cikin tsakar daren nan kika kira ni?" Ajiyar zuciya ta sauke kafin ta ce, "Lafiya Umma, amma ba lau ba." Tashi ta yi daga kwancen da take tana faɗin, "Me kuma ya faru Bilkisu? Ba dai jikin Zaid ɗin ba ne?" Girgiza kai ta yi kamar tana gabanta kafin ta ce, "A'a Umma, ba shi ba ne." Site na relief Hajiya Zina ta sauke sannan ta ce, "To ina jin ki, menene?" Jujjuya maganar take a ranta, ta faɗa ne ko kuma ta yi shiru ne, saboda a wani fuskar abin yana mata kamar sirrinsu ne ita da mijinta, bai kamata ta bayyana ba. Sannan ta wani fuskar tana ganin ya kamata ta faɗa wa mahaifiyarta, don wannan zancen ba wanda za ta iya sanar da Bahajatu ba ne, kasancewar ta kanwa ga mijinta, don in a matsayin aminiya za ta faɗa mata maganar to ba laifi, amma tana matsayin kanwar miji ba ta jin abin zai dace. Mai bima Bahan ta rinka kallon yayan nata da wani irin ido, ita kuma ba kasafai ta fiye son ana raina mata miji ba. Don haka kawai sai ta yanke shawarar sanar da mahaifiyarta kawai, at least za ta iya bata shawarwari more than Baha. "Bilkisu, ina jinki, dare fa yayi, bacci zan yi, kika hana ni kin yi shiru." Shiru ta yi kafin ta buɗe baki ta fara yi mata bayani. "Umma, kin ga Zaid ne har yanzu fa bai rabu da zancen wannan Asma'un ba, sai cewa yayi ma wai mu tafi mu samo asalin zancen, har fa ya fara ganin laifina wai bana fahimta ne. Ce min yayi baya jin yarinyar na da laifi akan allegation da na yi, like yana goyon bayanta ne ko menene, ban gane mai ba. Ni kuma gaskiya Umma, hankali na sam bai kwanta da wannan shawarar nasa ba kwata-kwata. Ba na son sake haɗa ido da yarinyar nan. I don't know why, kawai ba na son ta ne, ba ta kwanta min a rai ba. Kuma zai sai Nana ta min kalmar in ba dan ita ba da tuni baya existing yanzu. Da haka does not that mean baya recognizing nawa ƙoƙarin da nake mai dan ganin ya samu lafiyarsa ya dawo daidai yadda yake a baya? Umma, ni na gaji da halayyar Z. Babu abin da yake min da bana so illa abu ɗaya, shine kiran sunan wannan yarinya da yake yi. Ba wannan kaɗai ba, har kare ta da yake yi ba son sa nake ba. Ni na gaji ma da jin zancen ta. Ɗazu yake ƙara tambaya ta akan amsar da tambayar da ya min game da maganar yarinyar da ya kawo min. I have to take this moment duk dan kar ya kuma yin maganar, saboda ban da tangible response na tambayar nashi. Shi yasa ma na ce zan sanar da ke Umma, in kina da alternative please engage me in it. Dan Zaid yana pushing ɗina so hard akan zancen Asma'u of a girl ɗin nan." Duk ranta ya gama ɓaci yayin da take maganar, ita kuma Hajiya Zainab bata yi interrupting mata maganar ba har ta dire. To mai sauraro, bar mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Iya Ruwa Fidda Kai.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood